الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmai duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, wannan shine darasinmu na biyu, insha Allah ta'ala, a cikin karatun wannan takaitaccen littafi mai suna Khulasatu Nuril Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, wanda a makon da ya gabata mun yi karatu na farko kuma game da abin da ya shahi takaitaccen bayani kan tabbacin manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallama da addinin da ya zo da shi da kuma kasancewar shi cikamakon annabawa na kuma asalin dangantakar shi. A yau za mu tashi gaba ta biyu, mala ya ce asani na biyu, nasabuhu wa wafatu walidihi. Dangantakar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce nasabuhu wa wafatu walidihi da kuma rasuwar mahaifin shi. Na ɗaya mala ya ce waliduhu, mahaifin shi, wane ne mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ya ce Abdullahi, mahaifin shi shine Abdullah, Abdullahi ɗan nan Ibnu Abdul Muttalib, ɗan Abdul Muttalib, Ibni Hashim, ɗan Hashim, Ibni Abdi Manaf, ɗan Abdi Manaf, Ibni Qusay, ɗan Qusay, Ibni Kilab, ɗan Kilab. Wannan ita ce salsala ta mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kakin nan shi. Wa ummuhu Aminatu, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Amina bintu Wahbin, wadda sunan mahaifinta Wahabu, ‘yar Wahabu kenan, ita ce bintu Wahab bin Abdi Manaf, Wahabu ɗin nan ɗan Abdi Manaf, ibni Zuhurata, ɗan Zuhura, ibni Kilab, ɗan Kilab. Da haka wanda ita ce mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatajtami'u ummuhu, sai zamanto mahaifiyar shi tana haɗuwa ma'a walidihi, tare da mahaifin shi ta ɓangaren dangantaka, suna haɗuwa fi jaddihi khamis, a kaka na biyar. A cikin kaka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakan shi na biyar, a can ne dangantakar mahaifin shi da mahaifiyar shi suke haɗewa, wanda shine Kilabu. Malai ce huwa Kilab, shine Kilab. To kun ga wannan yana tabbatar mana da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan adam ne. Wannan ne da dama daga cikin mutane ba su fahimta, suna ganin idan an ce Annabi dan adam ne, idan aka ce mutum ne, kamar an kada darajar shi ko kuma an saka tawaya a cikin mutuncin shi. La, abin da ake nufi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ma'ana dan adam ne cikin zuri'a ce ta Banu Adam. Sannan yana da mahaifi kamar yadda muka gani a nan, yana da mahaifiya, ya taso ne a garin Makka kamar yadda za mu zo mu gani. Da abin da ya kama da wannan, mutane sun san shi, sun san asalin shi, ba daga cikin mala'iku yake ba, ba daga cikin aljannu yake ba. To lokacin da muke cewa ɗan adam, kar ka fahimci muna cewa wai kamar da mu da shi duk abu ɗaya ne, darajar mu ɗaya, kimar mu ɗaya. A'a, ai ƴan adam suna suka tara. Yanzu da kai da babanka, da sarkin garinku, da mai kuɗin garinku, da shugaban ƙasarku, da abin da ya kama da haka, dukkan ku ƴan adam ne, amma kimar ku da matsayin ku da darajar ku ba ɗaya bace. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne, mutum ne kamar mutane ta ɓangaren halitta cewa ɗan adam ne, amma ta ɓangaren kamala ta ɗan adamtaka da kuma ta kasancewar shi ya hi kowa kima, ya hi kowa daraja, Allah ya fifitar da shi akan dukkan mutane, ya ba shi annabta, ya ba shi manzanci, ya yi mishi wahayi, wannan ya hi kowa. Allah madaukakin sarki ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ka gaya musu cewa kai ɗan adam ne kamar su, sai dai ana maka wahayi. Da haka abin da ake nuhi da ɗan adam taka shine wannan da muka faɗi ta asalin jinsin halittar shi. Walaqad tuwfiya waliduhu, haƙiƙa mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wa huwa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fi batni ummihi, yana cikin cikin mahaifiyar shi. Kafin ya zo duniya, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar mahaifin shi. Wa umuruhu, rayuwar shi mahaifin na Annabi sallallahu alaihi wasallama 18 sana, yana da shekara 18. Wannan ɗaya ne daga cikin maganganun da malaman tarihi suke gai, cewa shekarun mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rasu yana da shekara 18.
Wa dufina bil Madina, an binne shi a garin Madina, saboda bayan sun dawo daga wata tahiya su da abokan shi, rashin lahiya ya kama shi, ya ce zai zauna a Madina ya jiya, Allah ya karɓi ran shi a nan. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dufina bil Madina, an binne shi garin Madina. Wa lam yatruk lahu shay'an min al mal, bai bar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu na gado ba, wani abu na dukiya. To bayan tambayoyi sai malai ya ce al khulasa, takaitar da bayani. Yace abuhu, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi ibn Abdul Muttalib, shine Abdullahi dan Abdul Muttalib. Wa ummuhu Amina, mahaifiyar shi tace Amina bintu Wahbin, yar Wahabu. Yaltaqi nasabuhuma, dangantakar shi mahaifin shi da mahaifiyar shi suna haɗuwa ne fi jaddihi al-khamis, a cikin kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam na biyar. Mata abuhu, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wa huwa fi batni ummihi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana cikin mahaifiyar shi. Gaba ta uku mala ya ce as-salisu, na uku, wiladatuhu, haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa rada'atuhu, da kuma shayarwar shi, shayarwar da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, haihuwar shi da shayarwar shi. Yace wulida sallallahu alaihi wasallam bi Makkata yawm al-ithnain, an haihi Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka yawm al-ithnain, a ranar Landi, a ranar Litinin kenan. Na'am, an haihi Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, kuma hadisi sahihi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin ranar Landi da Jedi. Aka tambaye shi, me yasa kake azumin Alhamis da Litinin? Yace saboda ranar Litinin a wannan ranar aka aihe ni, sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce الثاني عشر من ربيع الأول, 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Wannan ita ce maganar ta shahara a wajen mutane cewa an aihe Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan Rabi'ul Awwal, 12 gare shi. Wanda hakikatan babu wani dalili ingantacce wanda yake tabbatar da 12 ga wata aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai tabbas ya rasu ne 12 ga wata na Rabi'ul Awwal, amma haihuwar shi wannan babu wani dalili ingantacce da yake tabbatar da wannan. Al-Hafiz Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya ya tattaro maganganun malamai akan wannan, wanda cikin su babu wani abin da ya zo da wani isnadi ingantacce wanda za a iya dogaro akan shi. Malamai sun yi maganganu akan wannan matsala kusan maganganu guda shida har zuwa bakwai. Malaman falaki da suka yi ƙididdiga da bibiya da auna kwanaki da watanni suka ce 9 ne ga wata, ya yi dacewa, shine ya yi zamantowa mafi kusa, ya zamanto 9 ga wata sallallahu alaihi wasallam aka yi shi. To tun daga watan da aka aihe shi har ranar da aka har nawa ne ga watan, watan wani wata ne, nawa ne kuma ga watan, wannan duk malamai sun yi saɓani akan shi. Saboda me? A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a wannan lokacin Qurayshawa da mutanen da ke rayuwa wannan zamani ba su cika damuwa da riƙe yaushe aka yi mutum a wani tarihi ne. Sannan kuma a lokacin da aka yi shi din ba san zai zama annabi din ba, ballantana a kula da duk wani abin da ya shahi rayuwar shi gaba ɗaya jumlatan wa tafsilan, har da da aka yi shi da abin da ya kamata. Kamar yadda muka ɗauka a nan ƙasashen mu, za ga daidai da shekarar da aka yi mutum, sai daga mutum ya ce shekarar da aka yi yunwa kaza, ko shekarar da aka yi gobara a wuri kaza, ko shekarar da wane ya rasu shugaban ƙasa kaza. Da irin waɗannan ababe ne mutane ke riƙe tarihi. Amma riƙe rana da kwata da shekara abu ne wanda galibi mutane ba su damu da shi ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya isa kama dalilin ingantacce da zai ce ma ga watan da aka aihe shi ko ga ranar da kaza ga wata ne aka aihe shi. A kawai dai abin da ya tabbata a aihe shi yawmul ithnain. Mala ya ce amal fil, shekarar giwa. Amal fil, shekarar giwa. Wannan shine abin da jumhurin malaman tarihi suke akai, shine abin da mafi yawan malaman tarihi suke akai shi ma. Wa summiya amu wiladatihi amal fil. Wa summiya, an rada ma shekarar da aka aihi Annabi sallallahu alaihi wasallama amal fil, ana kiranta da shekarar giwa. Saboda me? Li'anna malikal habashati, saboda sarkin ga Ethiopia, sarkin Habasha, arsala ama wiladatihi, ya tura, ya aika a shekarar da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tura jaishan, waɗansu rundunoni mayaka, ila Makka, ta zuwa garin Makka, li hadamil Ka'aba, dan su je su rosa ɗakin Ka'aba, dan su je su rosa ɗakin Ka'aba, dan su je su rosa ɗakin Ka'aba. To a nan kun ga Akwai wani dogon tarihi da malaman tarihi suke kawowa, me dalilin da ya kai har yasa ya ɗauko runduna yana so ya zo rashin ɗakin Ka'aba. Amma da yake wannan littafi takaitacce ne, malam bai gitta mai ba, da haka mu ma ba za mu gitta mai ba. Malam ya ce wa kana fihi, sai zamanto a cikin wannan rundunar akwai filun azimun, wata giwa mai girma. Fa ahlaka Allahu aljaysha, Allah madaukakin sarki ya halaka waɗannan mayaƙan gaba ɗayan su, kamar yadda Allah ya ba da labarin wannan a cikin suratu Alfil, suratu alam tara kaifa, alam tara kaifa ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, zuwa ƙarshen. Mala ya ce ikraman, saboda girmamawa li wiladatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya magana tana buƙatar dalili wanda yake nuna Allah ya halaka waɗannan giwan ne don girmama haihuwar annabi. Abin da yake zahiri, Allah ya halaka su ne saboda ba ɗakin Ka'aba kariya. Da Allah ya ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Dan sun zo ne dan su rusa me? Su rusa ɗakin Ka'aba. Kenan dan Allah ya kiyaye wannan ɗakin Ka'aban da alhormar shi, shi yasa me? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya halakar da waɗannan mayaka. Wannan babu ko shakku aihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam wata babban ni'ima ce gagaruma, tunda a cikin ta Allah ya turo manzon. Wannan ita ce ma'ana haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce babba ga wannan al'umma, dan zuwa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai shari'a bata yi muna umarni ba na mu ɗauki ranar haihuwar shin maida ta ranar sallah ko ranar biki ko kuma maulidi, saboda Annabi bai yi ba kuma bai yi umarni ba, sahabbai ba su yi ba, ba su yi umarni ba. An yi karni ɗaya, an yi karni biyu, an yi karni uku, gaba ɗaya ana addini ba a san wani abu ba maulidi. Kuma maulidi nan suka kirkiro shi yan Shi'a ne, makiya addinin Musulunci, waɗanda suke maɓannata, wanda tarihin su sananne ne. Idan dai son Annabi kake yi da gaske, to kai aiki da abin da ya karantar da kai. Kaga yanzu ya ce yana azumi ranar landi saboda wannan rana aka yi, to sai ka zan yin azumi ranar landi din. Wa arda'atuhu ba'da ummihi, ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'da ummihi, bayan mahaifiyar shi. Wace ce ta shayar da shi? Suwaibatul Aslamiyya. Suwaiba al-Aslamiyya ita shayar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khadimatu ammihi, wadda ita ce mai hidima ga wan mahaifin shi Abi Talib, wanda shine Abu Talib. Mai hidima ce, khadimar shi ce, yar aikin shi ce. Bayan Suwaiba, thumma Halimatu Sa'diyya, sannan Halimatu As-Sa'diyya, ila an balaga umruhu, har zuwa lokacin da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai 4 sanawatin, tsawon shekara 4. Malai ce al-khulasa, takaitar da bayani. Wulida bi Makkata amal fil, an aihi Annabi sallallahu alaihi wasallam garin Makka a shekarar giwa. Wa arda'atuhu Suwaibatu al-Aslamiyya, Suwaibatu al-Aslamiyya ta fara shayar da shi, thumma Halimatu as-Sa'diyya, sannan Halimatu as-Sa'diyya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.